Sauti na shida, bayani kan aƙida da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Akwai matsaloli kafin mu fara bahasi kan sifofin Ubangiji. Na farko, idan mutane ba su san aƙida ba, to za su yi biyayya ga malamai domin sanin wannan aƙida, sannan sai su yi ƙoƙari su gamsu da hankali. Allah ya hana koyi da mutane a cikin abin da yake ɓata, amma ba mu samu ya zargi mutane ba a cikin abin da yake shirya. A babin taklid na Usulul Kafi, hadisi na 1 wanda yake a littafin gaba ɗaya shine hadisi na 156. Fassara ayan nan ta zo daga Imam Sadiq, sun riƙi ahbar da rahban, malamansu na Yahudawa ko malamansu na Kiristanci, ababen bauta ba Allah ba. Imam Sadiq ya ce, wallahi ba su kira su zuwa bautar kawukansu ba, ba malamin da ya ce ke masa sujada ka ɗauke shi Ubangiji, amma sun kira su ne sai suka amsa, suka halatta musu haram, suka haramta musu halal, sai suka bi su, sai suka bauta musu ta yadda ba sa tsammani. Wannan yana nuna mana a fili yake cewa lallai bin malamai nagari salihai za su kai mutum tudun mun tsira, kuma za su kai shi zuwa ga aljanna Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma umarni ne na Ubangiji. Amma bin waɗanda suke cewa a halatta halal a haramta haram, wannan shine bauta ga wani Allah subhanahu wa ta'ala da wata ma'ana, sai ya kai mutum zuwa ga kufur, amma kufuru kalamin, kufur aqidatin, kufur ma'arifatin, kafirci ne na rashin sanin Ubangiji da jahiltarsa. Matsala ta biyu shine kada mutum a kalam ilimin aƙida ya bi son rai, yi ƙoƙari duk yanda zai yi ya zamanto ya san inda gaskiya take ya bi ta. Kuma nauyi ne kan malamai su bayyanar da gaskiya, nauyi ne a kansu. In ba haka ba mutane za su fada bid'a. Ita kuma bid'a tana rushe addini, sannan kuma yana wahala ɗan bid'a ya tuba, sai dai da wata inaya ta Ubangiji. Da haka ne za mu ga a babin bid'a da ra'ayi da ƙiyasi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa a hadisi na 4, mai bid'a yana da wahala ya tuba. Allah ya ƙi yadda mai bid'a ya tuba, shine siga hadisin aballahu li sahibil bid'ati bit tauba. Sai aka ce ya Rasulallah, ya haka? Sai ce zuciyarsa ta riga ta sha son wannan bid'a din, saboda yana da wahala ya bar bid'a. Bid'a shine kaucewa gaskiya, gina ƙarya da ɗora ta a matsayin addini. Hanyoyin da aka fito da su domin gina aƙida gun Ahlus sunna, akwai sunnar sahabi, akwai hadisi da ruwaya ahad, akwai ra'ayi, akwai istihsani, akwai kiyasi da abubuwa daban-daban. Wannan kuma ya kai ga haifar da bid'a a cikin aƙidu da nisantar sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Imam Sadiq ya hana wannan, ya yi nasihohi masu yawan gaske. Nasiharsa ga Abu Hanifa ta shahara sosai, yayin da a wannan babi na bid'a da ra'ayi da qiyasi, hadisi na 20, za mu ga ya yi nasiha ga Abu Hanifa, yana cewa ya Aba Hanifa, labari ya zo min kai kana kiyasi. Abu Hanifa ya ce eh. Sai ce kada ka kiyasi, lallai farko wanda ya kiyasi shine Iblis, yayin da ya ce ka halicce ni da wuta, ka halicce ni tabo, sai ya kiyasta tsakanin wuta da tabo. Da ya kiyasta hasken Adam da hasken wuta, asalinsu kenan, da ya san fifikon tsakanin haske guda biyu da tsarkakar ɗayansu akan ɗayan. Nasihohin imaman Ahlul Bait ga malamai da yawa suna da yawa sosai, sai ya zamanto abubuwa da yawa ne aka haɗa su a matsayin aƙida a duniyar musulmi, aka cakuɗa aka bar su a matsayin aƙida. A babi na ikhtilaful hadis.
Daga cikin Usulul Kafi, babi na 21, Imam Ali ya yi bayani sosai game da wanda ya tambaye shi, ya naga abin da ke hannunku ya saba da abin da ke hannun mutane. Salim bin Qais Hilali yana cewa, na ce, ya Amirul Mominin alaikas salam, na ji Salman da Mikdad da Abu Zar suna tafsirin Kur'ani da hadisai daga annabin Allah, ba wanda suke hannun mutane ba. Sannan sai na ji abubuwa da yawa daga mutane da tafsiri da Kur'ani daga annabin Allah duk sun saba musu. Kuna ganin kuma dukkan wannan ƙarya ne. Ya Amirul Mominin Ali alaikas salam, a yanzu kana ganin mutane duk sun yi ƙarya ne ga manzon Allah da gangan, suna fassar Kur'ani da ra'ayoyinsu. Sai Imam Ali ya fuskanto shi ya ce, ka yi tambaya, saurara ka ji jawabi. Ka sani abin da ke hannun mutane gaskiya da ƙarya, shafaffe da wanda aka shafe, am da has, muhkam da mutashabih, da kiyayewa da kuma ɗimuwa. Kuma lalle an yawaita wa manzon Allah yin ƙarya a zamaninsa, har sai da ya tashi ya ce, an yawaita yi mun ƙarya, duk wanda ya mun ƙarya ya tanaji wajen zamansa a wuta. Sannan aka ci gaba da yi masa ƙarya da yawa bayan wafatinsa. Hadisan da suke zo muku daga hannun mutane guda huɗu ne, ba na biyar. Wani mutum ne munafiki da ya bayyanar da imani amma ba musulmi ba ne, don haka ba ruwansa, zai ta yi annabin Allah ƙarya. Amma mutane ba sani ba, da mutane sun san munafiki ne makaryaci, da ba su karɓa da gare shi ba, da ba su gasgata shi ba, sai dai kawai za a ce musu wannan sahabin manzon Allah ne. Za a ce musu ya ji daga gare shi, ya karɓa daga gare shi, alhalin mutane ba san shi ba, ba san munafiki ba ne. Allah ya sifanta su a cikin Kur'ani, idan ka kalle su sai jikinsu ya kayatar da kai, idan suka faɗa za ka ji maganarsu, za ka saurara. Amma mutum na bifa ya ji daga manzon Allah amma bai fahimta ba, bai gane ba, sai ya faɗa ba daidai ba, amma ba da gangan yau manzon Allah karya ba. Da mutane sun san bai fahimci maganar manzon Allah ba, da ba su karɓa da gare shi ba. Amma mutum na uku ya ji daga manzon Allah kuma ya kiyaye daidai, sai dai bayan nan manzon Allah ya hana wannan abin da ya ji. Da ya san manzon Allah ya shafi abin da ya ji, da bai yaɗa shi ba, amma sai ya yaɗa shi. Musulmi suka ji suka karɓa, ba san cewa abin da ke hannunsa ba an shafe, da sun san shafe ne, da sun jefan masa da kayansa. Amma mutum na huɗu shi bai yi ƙarya ba ga manzon Allah, baya ƙin gaskiya, yana tsoron Ubangiji, yana kuma girmama manzon Allah, bai manta ba, ya kiyaye, sannan ba goge abin da ke hannunsa ba, sai ba da shi ga mutane. Wannan abubuwa su ne a cakuɗa hannun mutane. Ka sani zancen Annabi sallallahu alaihi wa alihi kamar Kur'ani ne, a cikinsa akwai mai shafewa da abin shafewa, akwai keɓantacce da gamamme, akwai muhkam da mutashabih. Saboda haka zancen manzon Allah wani lokaci yana zama am, gamamme, wani lokaci yana zama khas, keɓantacce. Ba kowane mutum ne ke gane maganan manzon Allah ba a cikin sahabbansa, sai ɗaiɗaiku. Saboda haka ba kowanne ya san makamar maganar ba, ya san ƙarshenta da farkonta, ya san am da khas, ya san mutlak da muƙayyad, ya san tanzil da ta'awil, ya san misal da sauransu. Amma kuma ba sosai suke tambayarsa ba, suna jira wani mutum daga ƙauye ko daga wani waje zai tambaye shi sai su ji. Amma ni na kasance ina shiga wurinsa kowace rana, shiga na rana da shiga na dare, sai gaba ɗaya zuba min abin da ke tattare shi na ilimi. Kuma sahabban manzon Allah sun san ba wanda ya yi wannan sai ni. Kuma da yawa wannan yana faruwa a ɗakina ne. Kuma idan na shiga wajensa, matansa suna fita su ba mu wuri mu keɓe da ni da shi. Babu wani mutum da yake keɓewa da ni da shi ya wanzu daga mata sai Fatima ‘yarsa alaihassalam. Har zuwa inda yake cewa kuma ya yi addu'a ya cika zuciyata da ilimi da fahimta da hikima da haske. Wannan shine yasa za mu ga abin da ke gun Ahlul Bait na koyarwa ya bambanta da abin da ke hannun mutane. Wannan shine sirrin da yasa Manzon Allah ya wasiya da riko da su bayansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.